Raƙumin da ya zarge shi ya kwance shi. Raƙumin da ke cikin damuwa sai wanda ke buƙata ya ga alamun kishirwa sai ya bashi. Bahira rahiba shi ga annabin ƙarshen zamani shi kenan. Shi ya zauna yana jira mutane na dawowa ɗaya bayan ɗaya. Shi ya tambaya wa ke da wannan yaro? Abu Talib shi ɗana ne. Ɗanka ne? Ya ce eh. Ya ce kashi, amma kuwa yadda muka gani cikin Attaura bai kamaci a ce uban yaron nan na cikin halin rayuwa ba. Abu Talib ya ce haka ne, ƙanina ke da haifuwarsa, ƙanina ya kwan babu shi. To wannan annabi ƙarshen zamani kenan. So nake yi kayan nan naka ka ba ɗan uwanka wanda ka amince su shiga Sham da shi. Abin da na ganin nan Yahudawa sun karanta, an sun gan alaman nan sun fitini yaron nan. Abu Talib bai gaddama ba, ya ba da amanan kayansa an kaje da shi ya dawo da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Cikin shekara 25
Temperature ya high.
na rayuwar Annabi Muhammadu ya koma ƙasar Sham. Dalilin komawarsa na biyu ƙasar Sham a shekara 25 shine akwai wata dattijiya a garin Makka, kanat tattajiru rijal fi maliha, babban attajira ce, dukiya ya bunƙasa, dukiya ko ya bunƙasa, shakka babu shi maza maza take sa wata ko a dukiyanta. Iyayen mata, Yahudawa sun kashe muku ku da maza ɗaya ne, wallahi zagi ne. Maza ‘yan dako ne, iyayenmu dako suke muku. Maza ba ‘yan dako ne, duk abu in ya gagara, kai kai da abincin gida yanzu, in mutum ya tashi ya gagara, sai an gama da maza, ba haka ba ne? Sai an gama da maza, in buki za a yi bukin mutum 1000, shi kun bukaci maza su taimaka. Maza ‘yan dakon ku ne, ya samu mai wuya ce miki ke da namiji ɗaya ne, wallahi zagi ke. Aka ce mace ke kama da namiji, an zage. Aka ce ke da namiji ɗaya ne, an zage. Wanga bauyar Allah tana zaɓen maza ne su je mata dako. Ta samu labarin Annabi Muhammad. Ta gayyace shi ya je ƙasar Sham. Annabi Muhammadu da yake ba mai son zaman kashe wando ba ne, mai son aiki ne. Shi amshi kira. Shi da wani yaronta da ake kira Maisara sun ka ɗauki kaya sun ka kai ƙasar Sham, sun je sun sayar da kaya, sun samu riba. Sun ka sayo kaya daga Sham, sun ka zo da shi a garin Makka. Sayyidatuna Khadija ta ga riba da ba ta taɓa gani ba alfarma Annabi Muhammadu. She ta tambayi Maisara, ya kaga haliyan wannan?
Bismillah, karkare wannan. Karkare wannan.
Jazakumullah khair, na gode. MC, na gode. Wani karkar wannan. She Khadija ta kalli Muhammadu, ta ga haske da bata taɓa gani ba, kuma ga aminci da bata taɓa gani ba, ga kuma riba da bata taɓa gani ba. She ta shawarci Maisara ce, a Maisara ce, ai wannan bawan Allah mai daɗin lamari, bai taɓa ganin aboki mai daɗin tafiya irin Muhammadu ba. Ki ƙoƙari, mun ga shawara na, in dai Allah ya sa kin cimma burinki, Khadija, bukatar ki zai biya duniya da lahira. Kamin Annabi Muhammadu ta yi aure, tana da ɗa ana kan shi Hala, shi ma uban Hala rasuwa yi, Allah kuma ya kaddara zai, wato za ta zamo mata ga fiyayyen halitta Annabi tsira da kadar rahama Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta dai yin kunya, alkunya na mata, ta bi hanya, ta bi hanya, har Annabi Muhammadu ya gane, ya kuma yadda. An ka ɗaura aure tsakanin Sayyidatuna Khadija Kubra da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana da shekara 40, yana da shekara 25. Kallo da lamarin lokaci ya kai, ba za mu gaje da ku ba. In Allah ya kaddara mun haɗu wani lokaci da dama za mu dora. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir.
Allahu akbar.
At-takbir.
Allahu akbar.
At-takbir.
Allahu akbar.